Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Bayan bayyanar 'yan ta'adda Lakurawa, yanzu-yanzu asiri ya tonu a dangane da lamarin bayyanar tasu da kuma yadda a yanzu haka mutane da yawa suka tada hankalinsu bayan jin cewa 'yan ta'addan sun shigo cikin gari domin azabtar da mutane da kashe al'umma, wanda a yanzu haka al'ummar musulmi tana cikin wani hali sakamakon bayyanar waɗannan ƙabilan wato kuma Lakurawa 'yan ta'adda, kamar yadda aka bayyana cewa sun fi su Bello Turji ta'addanci. Hakan ne sa a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya ko kuma Nijar, ka tsaya ka saurari wannan rahoton, domin kuwa a halin yanzu mutanen ƙasashe suna cikin wani hali bayyanar waɗannan Lakurawan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin a dangane da lamarin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa game da waɗannan 'yan ta'addan da suka bayyana, wato ƙabilar Lakurawa, wanda a yanzu haka 'yan ta'adda ne na bugawa a jarida. Kamar yadda a yanzu haka sun shigo ne domin su ga bayan al'ummar musulmai, domin a halin yanzu mutane da yawa sun ci karo da labarin bayyanar tasu, sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa suka tashar da hankalinsu a dangane da bayyanar Lakurawan. Hakan ne sa a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka san su wane ne Lakurawan, za kuma ka san me ya shigo da su, domin mutane da yawa sun tada hankalinsu a kan lamarin Lakurawan, kuma ya kamata a ce mutane da yawa su nutsu su mai da hankali a kan maganganun da za a yi a cikin wannan bidiyon. Ga rahoton ka saurara, amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Alaikum, ni Darda Umani Sulluɓa. Zan gama hukuma gaskiyar lamari.
Wane laifi kai aka kama ka?
An kama ni da laifi na kidnapping da sata.
A Darda, wani laifin da aka kama ka wanda za ka yi bayani da kanka na sata da kidnapping, tursasa ka aka yi ka faɗi gaskiya ko kuwa?
Kama ni akai da laifin.
Ka amince za ka yi wannan hukuma mai albarka bayani na gaskiya?
Eh, na amince zan mata bayani.
To yanzu ka fara yin bayanin sace-sacen da ka yi.
Farko mun ɗauko awaki rinka ƙwaya uku, sai tunkiya uku, tunkiya uku, sai awaki ɗaya, ai akuya ɗaya.
To sai kuma ina?
Sai aka zo aka ɗauko, sai muka zo aka zo rinka da ni. Aka zo rinka da ni aka kai kidnapping ɗin mutum 27. Nan kuma aka ban 50,000.
To sai kuma ina?
Sai wajen Taka Tsaba. Can aka ba, can kuma muka je kidnapping. Aka bani, can kuma aka ban 30,000.
Wa kuka ɗauko, mutum nawa kuka ɗauko a Taka Tsaba?
Can shanu ne aka koro.
To shanu ne?
Shanu ne.
Aka baka nawa?
30,000.
To sai kuma ina?
Sai Dutsen Ma. Can kuma da muka wuce kidnapping nan ma 30,000 aka Nan Dutsen Ma mutum mace biyu, sai namiji ɗaya.
Mutum nawa ne kuka ɗauko? To nawa nawa aka anso su fansa?
Miliyan ɗaya ɗaya ɗaya.
Kowa?
Miliyan ɗaya ɗaya kowanne.
To ci gaba, sai ina kuma?
Sai kuma sai nan abun ga. Nan ma mun zo mun yi kidnapping.
Ina ne nan abun ga? Malam, ka yi min bayani, ka sai da shi min bayani. Ina ne nan abun ka kai yadda hukuma za ta fahimce ka.
Nan rinkai ma na daga baya shi ma.
Eh.
Nan ma mun zo mun ɗauki mutum 12.
Mutum 12.
Eh.
A ina?
A nan abun ga muka zo muka ɗauke su, nan ma aka zo aka bani.
Nawa?
Nan ma aka zo aka bani, nan 10,000 aka bani.
To su nawa ne? Nawa aka fanso su su kuma?
Su kuma abin da aka fanso su, ni dai ba a faɗi, an dai bani 50,000 daga cikin kuɗin.
Malam Darda'u ko?
Eh.
Eh, to ci gaba da yi min bayani da wuraren da kuka je banda Ranka.
Banda Rinka sai Mayawa.
Mayawa me kuka ɗauko?
Can kuma awaki.
To guda nawa?
Can akuya guda 10, sai tunkiya guda 10, 40 abin ga kenan. Eh, abin ga sai wajen Katsina.
Kai.
Wajen
Awaki guda nawa kuka ɗauko Mayawa?
Awaki guda 10, sai tunkiya guda 10.
In aka haɗa nawa kenan?
In aka haɗa 20 kenan.
To ina jin ka, nawa aka baka kasan kan da aka saida?
Wannan shi kuma 10,000 aka ba.
To sai ina kuma?
Sai abuga, sai wajen abu, wajen abun, sai muka koma kuma cikin Dutsen Mai.
Dutsen Ma?
Eh, nan ma sai muka ɗauko namiji biyu, nan kuma mace biyu.
Nawa aka ba, nawa aka fanso su?
Nan kuma miliyan 1 1.
Su ma miliyan 1 ɗin?
Eh.
Aka fanso su?
Eh.
To nawa aka ba ka kasan ka?
Shi kuma wannan 50,000 50 haka, 50,000 aka ba.
To sai kuma ina?
Sai abuga, sai
Wannan sai ɗin.
Sai mashina da muka ansa.
Na ina?
Na hanyar Limawa.
Guda nawa?
Guda biyu.
To sai kuma me kuka yi na laifi?
Sai shi kuma wannan mashina da muka ansa guda biyu ɗin nan, su kuma na Malam Tukur ne ɗaya, sai na wani Nura.
Da 'yan ina ne?
Nan Limawa suke.
Da 'yan cikin Limawa ne?
Eh.
To ci gaba da bayanin kidnapping da kuka yi.
Kidnapping kuma na ya muka je abin ga kuma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da batun Lakurawan, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya raba su daga sharrin waɗannan mutanen, ya kuma kawo musu mafita a dangane da hakan, domin a halin yanzu ya kamata al'ummar musulmai su dage da addu'a, domin wannan masifar da ta shigo sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu wanda zai taimake mu sai Allah. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da bayyanar waɗannan 'yan ta'adda Lakurawan? Domin a halin yanzu na san cewa kai ma dole akwai abin da za ka bayyana a dangane da hakan, da kuma yadda kake gani ya kamata a kawo mafita domin kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan lamarin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.